Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mutanen duniya, muna muku fatan Allah ya sa mu dace. Bismillah, alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 7 ga watan 5 a hijira, wato miladiya 2026. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Za mu ci gaba da karatuttuka akan abin da ya shafi ilimin taurari. Wannan feji namu ko kuma wannan makaranta tamu tana magana ne akan ilimin taurari da kuma wasu ilimai da magunguna da sauyoyi da itatuwa wanda muke bayarwa cikin yadda Allah. Muna ci gaba da karatu akan shaidani ko kuma aljani da ake ce mai ƙarini. Rana ita yau, satin da ya wuce mun yi karatu, amma akwai wani basu dan gane ba, to za mu dan ƙara bayani sannan mu ɗora. Akwai falala, akwai sabulu, ka tsaya ka ji, akwai sabulai, kowa da nashi. Sabulai ne na manziloli. Idan manzilar ka kaza ne, to ga irin sabulun da ya dace ka ringa aiki da shi. In manzilar ka kaza ce, ga irin sabulun da ya dace. Don haka ka saurara har ƙarshe ka ji ƙarin bayani cikin yadda Allah. Muka ce misali za mu bayar akan wannan sa'o'i da muka ce sa'a ta farko in ta zo maka za ka yi aiki a wannan sunan Allah za ka karanta. Sa'a ta biyu in ta zo, so samu a yi sadaka a wannan sa'a ta biyu, ko kuma ka yi aiki da wanka da wannan sabulun da za mu faɗa cikin yadda Allah. Duk wanda kai daidai yayi ne. In ka haɗa duka, ka yi sadaka kuma ka yi wanka, to za ka haɗa ne daga nan kuma har zuwa abin da ya sauka. In ka fara wanka da shi a wannan lokacin, a cikin wa'annan sa'o'in, wannan sa'o'in, sa'a ta farko aka ce in ka zo na ka yi wannan wurdi naka, to sa'ar da za ta zo ta gaba, tunda duk taurarin gabaki ɗayansu an yi ijima'i gabaki ɗaya, wannan da suke zuwa na awa ɗaya ɗin, tun da kan ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 8 na dare, ba wanda ba zai maimaita sau biyu ba a cikinsu duka. Kowanne zai maimaita sau biyu tun da kan ƙarfe 1, tun da kan ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare, kowanne zai iya maimaita sau biyu a ciki. Da haka kaga kenan kana da lokaci daga safe zuwa dare. Kowanne in kayi a sa'a ta farko wannan, kaga misali idan aikinka ranar Asabar kamar Zuhal ne ya kama, kuma a ce ran Asabar ne, ko kuma kamar a ce aikinka manzilarka ta kama ne a ce ran Asabar za ka yi wannan aikin naka. To kaga idan Asabar ne, kuma sai kasance tauraron naka sai kasance Zuhal ne ya fito, a ce Zuhal ne kuma a ce ran Asabar misali. To kaga sa'a ta farko za ka zo ka yi wurdinka, ka karanta wannan abubuwa da aka faɗa, wannan sunayen Allah. Kaga Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, Udarar, Kamar, Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, Udarar, Kamar. Kaga kowane anan ya maimaita so bibi a cikinsu. Kowane ka maimaita zuwa ƙarfe 8 na dare ya maimaita so biyu. Misali in ma baka san daidai lokacin da suke kama ba, suna baya wuce awa ɗaya, daga ƙarfe 6 zuwa 7. Duk rigimar da za a yi akwai tauraron a wannan lokacin suna aiki. Idan Zuhal ne tauraron ka, kuma a ce Asabar ne ya kama manzilar ka take aiki, kaga ƙarfe 6 zuwa 7 Zuhal zai aiki. Idan Mushtari ne, 7 zuwa 8 na safe. Idan Murika ne, 8 zuwa 9 na safe. Idan Shamsu ne, ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Idan Zuhara ce, ƙarfe 10, aha, ƙarfe 9 zuwa 10, nan kuma ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Idan Udarin ne, 11 zuwa 12 na rana. Idan a Kamar ne, 12 zuwa ƙarfe 1 na rana, misali kenan. Idan to kaga wannan duka kowanne so ɗaiɗai kenan ya maimaita. To idan kuma kaga idan Zuhal ne nan kayi wurdinka, to anan kuma tunda Zuhal ya dawo, wannan sadakar da aka ce kayi sai ka yi ta a wannan lokacin da Zuhal yake aiki, shine ƙarfe 1 na rana zuwa 2 na rana. Idan kuma wanka za ka da wannan sabon da za mu faɗa, shi ma za ka yi shi a wannan lokacin. Daga nan kuma sai ka yi ta yi kullum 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 har illa masha Allah. To kaga ƙarfe 1 zuwa 2 na rana Zuhal zai kuma zagayowa, 2 zuwa 3 Mushtari, 3 zuwa 4 Murika, 4 zuwa 5 na rana Shamsu, 5 zuwa 6 na rana a Zuhara, 6 zuwa 7 na yamma a Udarit, 7 zuwa 8 Kamar. Kaga zuwa ƙarfe 8 duk wani tauraro ya mai taso biyu a kowace rana. Kuma zuwa ƙarfe 8 ɗin nan ba tauraron da ba zai mai taso biyu ba. Da haka ka gane sa'a ta farko kai aiki kaza. Kaga idan Murika ce, idan a ce Asabar ɗin ne, amma kuma tauraron ka Murika ne kama, kaga Murika a zuwa Murika, kaga 8 zuwa 9 kayi aikin ka. Lokacin da za ka yi wankan ka ƙarfe nawa a Murika? Gata ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma. Idan Zuhara ce tauraron ka kuma ta kama ran Asabar, to kaga ƙarfe 10 zuwa 11 na rana shine lokacin aikin ka. Sannan ƙarfe 5, haka ne, zuwa 6 na yamma shine lokacin abin da ya shafi wannan wanka da sabulu ko kuma wani abu. Da fatan kowa ya riga gane. Idan a Kamar ne, 12 zuwa ƙarfe 1 na rana shine lokacin sa'a ka ta farko idan ran Asabar ne fa. Haka zuwa ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 7 zuwa 8 na yamma na dare shine lokacin sa'a ka ta biyu kai kenan. Ko kai sadaka wannan lokacin ko kuma kai wanka da wannan sabulun. Jama'a, kowa ya gane wannan karatu ne muke faɗansa, kowa ba don kowa ba, don kowa ya gane. To wannan haka ta haka ake fitarwa da irin wannan abubuwa. Ta sannan kuma sai bayani akan manziloli. Bayani akan manziloli. Manzilolin nan an raba su kashi huɗu. Akwai nari a ciki, akwai hawa'i a ciki, akwai ma'i a ciki, akwai turabi a ciki. Wayannan manzila an raba su kashi huɗu. An raba manzila kashi huɗu. Kashi huɗu aka raba manzila. Farko akwai nari, akwai ma a sannan sai turabi, sannan sai hawa'i, a ma'i ko waye na uku? Hawa'i ce, hawa'i. Sannan sai me? Sai akwai a ma'i. Ma'i ita ce ta huɗu a cikin manziloli. Nari, turabi, ma, hawa'i, ma'i. Idan ka fitar da manzilan nan taka, ka ɗebe 28 8, abin da ya baka, ka riƙe ta, wanne harfi, wanne ɗabi'a ce da ita. Mun yi bayani a baya, kowa ya gane. In ma ba gane ba, za mu sake bayani, ba don kowa ba, dan dalla dalla. Kuma za mu faɗi sabulin da za ka yi aiki da shi idan manzilar ka tana ɗaya daga ciki nari. In dai nari ce, in ka ga manzilar da ka fita, in dai ka ganta a cikin nan ta fito, to manzilar ka nari ce. In ka ga manzilar ka ta fito a cikin nan, manzilar ka turabi ce. Idan a wannan gidan manzilar ka ta fito, hawa'i ce. Idan a nan manzilar ka ta fito, nan kuma ma'i ce. Da haka ko ina za mu faɗa, idan ma'i ce manzilar ka, ga sabulun da za ka haɗa. In turabi ce, to za mu fara saboda lokaci. Farko akwai nuɗuha. Kaga nuɗuha, kaga nari ce, ita ce ta farko. Sai ka ce buɗayin, sai surayya, sai ɗabaran. Kaga guda huɗu an samu. In dai ka iya lissafin kawai haka zaka ji a jere, zaka ji da su, ba sa saba. Sannan sai kuma dawowa ɗabaran, sai haƙa'a, hana'a, zira'a, sannan sai a zira'a nasara, sannan sai ɗarfa, sannan sai jabha, sai harsan, sannan sai sarfa, sai iwa, sai simaku, sai gufuru, sai zamana, sai ikilil, sai kalba, sai shaula, sai nu'a'im, sai bulja, sai sa'adu zabiha, sai sa'adu bula'a, sai sa'adu sa'ud, sai sa'adu ukubiya, sai far'u muqaddam, sai far'u mu'akkar, sai baɗan hut. Kaga haka ɗin nan, haka su ne a manziloli. Idan kana so ka fitar da su a cikin sauƙi, ba tare da ka ci wahala ba, ba tare da an hargitsa ma tunani ba, to da farko ka fara sa ka rubuta nari, turabi, hawa'i, ma'i. In kana so gane ɗabi'un manziloli kenan, ba tare da an ci wata wahala ba. Sai ka zo ka musu gida gida kamar ina kai haka. To in ka zo ka ba da su misali, idan kuma harufa ne, kaga wannan sai ka ce a ba a, kaga a ba ja da hawaza, kaga wannan dinari ne.
Kalamana sa'a ga nan hawa'i jazakasu ɗaraga, haka yake jazakasu a gasu nan haka haka. Da wannan su koma'i a da hala'u rahagu, haka za su baka guda in ka idan za ka ɗora musu harufa, za ka kowane manzila ta fita da harfinta, kowace manzila ta fita da harfinta inda za ka ɗora musu harufa. Abajada a wannan a haɗamu fashazu nari, ba wayanu satazu turabi, jazakasu ƙasazu hawa'i, da hala'u rakagu, wannan su ne nari a wancan ma'i na ƙarshe. To wajen fitar da manzila ɗabi'unsu, in kai haka ka gama. Wa'annan nari, ma'i, turabi, hawa'i, ma'i, duk in ka fitar da su haka za su baka insha Allahu. To ka duba gani, idan ka buga sunan ƙarininka, wanne manzila ce manzilarka a cikin inan take? Duk a cikin nan ma'i ne. Haka a nuɗuha, haka a ɗarfa, iwa, ikilil, gulda, sa'adu uku biya su ne nari. Buɗayin, a hana'a, jabha, simaku, kalba, sa'adu zabiya, faru muƙaddam su ne turabi. Surayya, zira'a, harsan, gufuru, shaula, sa'adu bula'a, faru mu'akkar, wa'annan su ne hawa'i. Ɗabaran, nasara, sarfa, zabanan, nu'a'in, sa'adu sa'ud, baɗan hut, wa'annan su ne ma'i. Da haka haka ake fitar da ɗabi'un manzuloli. To ya za a yi ka gane sabulin da ya dace da kai? Ka dai gane a nan duk tsiya in ka fitar akwai manzilarka a cikin nan, kana tana wani gida ne manzilarka, kuma wace ɗabi'a ce da ita? Ka gane ɗabi'a ta, to shikenan. Za mu faɗo sunayen sabulin sai ka rubuta. A wato idan manzilar kanari ce, tana ɗaya daga cikin nan da ka fitar, za ka samu jan sabulu. In aka ce ja, kowane irin nau'in jan sabulu in dai ja ne, kowane irin nau'in jan sabulu, ko mai duhu ja ɗin, ruwan makan nan shi ma ja ne, ruwan hanta za ka isa shi ma ja ne. Haka gashi nan dai, in dai ja ne, dangin ja, ko ja mai duhu ko ja mai haske, in dai wannan ja ne, to za ka iya aiki da shi, shine sabulinka. A wani irin kayan haɗi za ka yi mai wannan sabulu naka, kuma wani lokaci za a yi aiki da shi? Za ka sami, in ka samu jan sabulu ko guda ɗaya ko biyu ko uku ko da yawa ko kwano ɗaya, ko in dai ja ne za ka same shi. Ka sa mai, ka nemo mai kayan haɗi. Akwai jan algarib, ina nan a wajen yan koli. Akwai jan kajiji, ina nan a wajen yan koli. Akwai jan miski, ina nan a shago. Akwai za'afaran, shi ma ja ne na gari, ka je ka same shi. Sannan akwai kimba a wajen yan koli. Wayannan turaruka guda biyar ko huɗu ne ko biyar, su za ka haɗa ka dake waje ɗaya. In aka dake, in aka dake, aka dake, aka dake, a dake sosai, sai a tankaɗe garin, sai a samu wannan sabulin sai a cakuɗe. In aka cakuɗe miski, in ka samu ja wani na ruwa ne za ka haɗa a ciki ne, ka cakuɗe, sai a zuba ruwa a daddake shi ya zama sabulun wanka, sai a ringa wanka da shi. Wace rana za a fara wankan za mu faɗa a ƙarshe. Idan manzilarka turabi ce, wa'annan kenan, ɗaya daga cikin nan ce manzilarka. Sabulunka kala biyu ne. Akwai baƙi ƙirin kamar sabulun salo, baƙi ƙirin ne za ka yi aiki da shi. Akwai sabulu kamar ash kala haka, shine za a ce kamar ruwan toka, kowane iri ne, ko na wanka ko na wanki, duk za ka iya samun sa. Ka samu wannan kala in ɗaya daga cikin manzilar ka wato ainihin turabi ce. Shi kuma za a sami baƙin algarib, shi ma a wajen yan koli ake samun sa. Akwai baƙin kajiji, wajen yan koli ake samun sa. Akwai kashin raƙumi, kowa ya riga san shi. Akwai man gelo, ina nan a wajen yan koli. Wayannan guda hudun su kuma su za ka haɗa, a haɗe su waje ɗaya, a dake, idan na dakawa ne, a dake su waje ɗaya, sai a zuba man gelan, a samu wayannan sabulu mai ɗan yawa za ka ɗan samu, a dake su, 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 sai a haɗa, a zuba ruwa, a cakuɗe, a manne shi waje ɗaya. Za mu gaya ma lokacin da za ka fara wanka da shi. Idan manzilar ka hawa'i ce, a surayya, zira'a, nasara, wato harsan, gufuru, shaula da sa'adu bula da faru muqaddam, to sabulinka yalo ko kore, yalo ko kore. In ka samu yalo duka ya daidai, in ka samu kore duka, kore shine ake cewa ruwan ganye ko shine kore. To in ka samu yalo ka samu kore ka haɗa biyun yayi daidai. In ka samu iya yalo zalla kaɗai yayi daidai. Yalo kuma shine kamar ka ce brown, ruwan madara ko ruwan kwai ko wani irin dai da za a ce mai wannan yalo ne ko brown.
Ya yi daidai wannan. Irin sabulu na ɗan Ghana, kaga duk zaka iya sashi a ciki. Sabulu ɗan Kamaru, a'a, banda sabulu ɗan Ghana, sabulu ɗan Kamarun nan da wannan mafi yawancin wannan ake wanke da shi, zaka iya sashi a cikin wannan, ko kuma ka samu koren sabulu zaka iya aiki da shi. Shi kuma me zaka samu kayan haɗin ka? Zaka samu sanya, kainuwa, da kuma ganyen bado da kuma garin zaitun. Su za a haɗa su waje ɗaya, a dake, a dake, a dake su zama gari, sai a zuba a cikin, a dake wannan sabulun waje ɗaya, sai a haɗa, a dake, a zuba ruwa, a cakuɗe shi ya haɗe, sai a ringa wanka da shi. Za mu faɗi lokacin da za a fara wanka da shi. Idan manzilar kama'i ce, ɗabaran, nasara, sarfa, zabanan, nu'a'im, sa'ari, sa'ud, baɗal hud, wanda su ne ma'i. Za ka samu farin sabulu, shi kawai fari ne ko bulu. Bulu shine kamar ruwan omo da ake cewa, fari kuma dama dangin fari gaba ɗayansa, ko kuma bulu sabulu kenan, ko ka haɗa biyun ko kuma ka ɗauki guda ɗaya. Me za ka samu? Shi kuma ana samun ruwan ƙwai da ruwan kwakwa, akwai kafur, akwai farar biya rana. Wayannan ce abubuwan guda huɗu. Kwai za ka samu kamar guda uku, ya danganta da yanayin sabulin, ko ka samu uku ko huɗu ko biyu, haka dai kwan kenan. Ruwan kwakwa shi ma za ka samu sinadari ne. Sai a samu kafur irin wannan farin nan na wajen yan koli, wannan mai kwana din, a dake shi, sai a samu farar biya rana da ɗan yawa, ita kuma ita ce nan mai ɗan yawa, ita za a samu a dake ta waje ɗaya. In aka dake shikenan, sai a zuba da ruwan kwan da kwakwa a cakuɗe a cikin wannan sabulin, a ringa wanka da shi. Wayannan jama'a, wannan karatun da muke kawo muku, wallahi a ainihin wato yadda ce da kuma amana da kuma soyayya da kuke nuna mana yasa muke baku wannan abubuwa. Dan irin wannan abubuwan zaka ji an faro tun da farkonsa, an faɗe shi gabaki ɗaya, ba a rage ko ɗaya ba. Ba kowa mun da malami zaka ji shi a wajensa ba. Kuma mu ma muna samun ƙorafe-ƙorafe, ana kira a ce a daina faɗan irin wannan abubuwa a kafa sada zumunta. To mu kuma in dai mutum yana yin abu dan Allah, to Allah zai taimake shi in Allah da haka muke. Da haka wayannan abubuwa in ka same su gabaki ɗaya, ya za ka yi musu? Idan ka samu nakan ɗaya daga cikin manzilarka, idan manzilarka ɗabaran ce, ka ji wannan abubuwan za ka haɗa. Idan nasara ce, wannan abubuwan za ka haɗa. Idan sarfa ce, wannan abubuwan za ka haɗa. Ga hinin nakan da aka jero. Ko in dai manzilarka ma'i ce, to wannan abubuwan za ka haɗa. Idan nari ne, ga su nan. Idan hawa'i ne, ga su nan. In wane ne wane ne, ga su nan. Ana so ka saita ranar manzilarka da take aiki ɗin nan, da kamar yadda muka faɗa, wace rana ce take aiki, kaza ga watan kaza. Duk wata manzila za ta zo sau ɗaya, wata kuma tana iya zuwa sau biyu, amma 'yan kaɗan ne. Duk wata manzila tana wannan za ta zo sau ɗaya. In baka sani ba ma, ka tambaya ka ce wace rana ce manzilar ka za ta yi aiki, insha Allah za a iya gaya maka ranar. Abin da ake so, ka haɗa wa'annan abubuwan duka tanaja. Wanda zai ma, wanda ka san ba zai wahala ba, to ka jira sai lokacin ya kusa sannan ka same shi. Amma duk abin da ka san zai ma wahala a ciki, to ka same kafin wannan rana taka ta zo. Ana so a wannan lokacin abubuwa ne duk ba masu wahala ba. Sa'an nan ta farko da muka ce in kayi wurdinka, to sa'a ta biyu da za ta kuma zagayowa ɗin nan, sai ka zo awa ɗaya ce za ka yi abubuwan da za ka yi. Za ka iya kai ruwa bayi, kamar ka zo ka daddaka wannan abubuwan, a daka su, a daka su, a daka su, ko da kan lokacin ne ma duk ka daka su an gama. Lokacin ya na zuwa, so ake ka fara wanka da wannan sabulin a wannan lokacin, ka samu tushe kenan. Sa'a ka ta biyu da ita za ka fara wanka da wannan sabulin. Sa'a ka ta biyu ita za ka fara wanka da wannan sabulin kenan. Idan sa'a ta farko, misali a ce manzilar da wani ran da manzilar take aiki, ranar manzilar ta zo a sa wato kamar ƙarfe 6 na safe, kuma lokacin manzilar ka take aiki, amma kafin yamma manzilar ta fita, wata kuma ta shiga, sannan wancan awar taka za ta zagayo, baka da matsala. Awar farko ka yi a cikin manzilar ka, awa ta biyu ko da manzilar ka ta fice, in dai a ranar ne, to baka da matsala in Allah da yawa. To in aka dake, abin da ake so kawai wanka ake so a yi a wannan sa'ar, wannan sa'a ta biyun, ko kai sadaka ko kuma ka zo kai wanka da wannan sabulin, ko kuma kai sadaka kai wanka. Wannan sadaka da wannan wanka, za a ga abin da zai faru. Wallahi sai kai kwana 40 kana aiki da wasu magunguna, in dai ba wai su ma an haɗa su ne dalilin ka ba, kawai a baka maganin dafa icen baka san kwana ba, kawai sai kai kwana 40 kana aiki, ba zai maka aikin da za ka yi na wannan awa ɗayan ba. Kwana 40 sai kai abubuwa so 40 kana aiki da wasu abubuwa, bai maka aikin da za ka yi kamar na wannan guda ɗayan ba, saboda wannan kayi da lokacinka. In ka ga ma aiki wani ma, sai dai in wani ne, wani malami ne ya fitar maka da wasu abubuwa naka, wani sabulin ka ko wani maganin ka aka fitar maka aka ce je kai aiki da kaza, ma'ana naka ne, to wannan kuma wani lissafi daban. Amma in dai kawai ka ji maganin dafa ne ru ka je ka ɗauka, sai ka kwana 40 da wasu magunguna ba su yi maka aikin da wannan na lokacin zai maka ba. Wannan wanka in aka yi shi a wannan sa'a, daga nan kuma kullum sai ka ringa yi so ɗaya, kullum kullum so ɗaya har ya ƙare. In ya ƙare, Kuma sa ma'ana in ka ranar farko in kai a wannan sa'a, to shikenan, gobe za ka yi, jibi za ka yi, ba wai sai ka kuma jira wata manzila ta zo ba. A'a, za ka yi ta wankan ka kullum kullum, ko ma a wani lokaci ne za ka yi ta wankan kullum kullum har ya ƙare. Idan ya ƙare kuma, sai ka kuma saitawa kafin manzilar ta zo, a kuma haɗawa, a kuma jiran wannan manzilar ta zo, sai a kuma wanka da shi daga nan har ila yawmil qiyamati. In dai ka saita kayi, wallahi in Allah da kasuwanci zai buɗe, harkokin samunka zai buɗe, dafa'inka zai ƙaru, jalabinka zai ƙaru, maƙiyanka za su ƙaru, amma kuma da alheri za su zo maka insha Allah. In maƙiya suka yi ma ƙiyayya, suka yi ma sihiri, sai dai ma alheri ya fada kai da izinin Allah. Wannan karatu yana da mugun tsada, muguwar tsada ce da shi. Ba wai dan kawai kun ga muna sakin shi haka ba za ka je ana faɗan shi ba a social media ne, ba za ka taɓa jin ana faɗan wannan abun ba, saboda abu ne mai tsada tsiya. Koyar da shi ma, ka je malamin da zai koyar ma da shi din, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ko ni nan ka zo in zauna in koya ma wannan kai kaɗai, ba zai yi ba. Ba mutumin da zai zo ya ce in koya mai wannan abun. Karatun da muka yau na minti 20 da 'yan mintuna, ba wanda zai zo in baje mai shi shi kaɗai, babu, ba zai yi ba. Abin da yasa muke faɗa, ko mutum mutane ne da yawa, idan mutum 100 suka ji, insha Allah mutum 40 he sun ɗauka sun amfana. Kaga ba mutum ɗaya ba ne. Sannan muna bara addu'a, a ringa mana addu'a ta alheri a insha Allah. Wannan shine ina ɗaya daga cikin abubuwa. Wannan kowa ya riƙe shi, albarka ce, falala ce, insha Allah da izinin Allah. A muna kuwa fatan alheri a mutanen Nijar. Muna nan zuwa gare ku, za mu sa rana za mu zo ƙasar Nijar, za mu je Maraɗi insha Allah, za mu je ziyara in Allah da. Za mu sa rana insha Allah. Za mu ci gaba da karatu akan abin da ya shafi manziloli da burji da taurari da kuma wasu abubuwa na fannin falakiya insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.